الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باي haka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Banu Humasi da ke nan cikin garin Katsina. A wannan safiya ta Laraba, yau muna 15 ga watan Zulhijja, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 11 ga watan 6 miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tawdih wal Bayan li Shajarati al-Iman, wallafar Al-Sheikh Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 31 cikin wannan littafi, a inda malam yake yi mana bayanin abubuwan da suke haɓakawa bawa imaninsa, suke ƙara sa imanin bawa ya hauhawa, ya ƙaru. Kamar yadda muka sani a karance cewa wannan ita ce aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Imani yana ƙaruwa, yana raguwa, yana ƙaruwa da kyawawan ayyuka, yana raguwa da saɓawa Allah. To ya zo yana mana bayanin abubuwan da suke ƙara wa bawa imaninsa. To ciki sai yake gaya mana cewa sanin wane ne manzon Allah, san wane ne manzon Allah, waɗanne ne sifofinsa masu kyau, masu nagarta waɗanda ya sifanta da su, ya halayensa suke, waɗanda suke ba wa duk wani wanda ya san shi sha'awa, waɗanda suke tabbatar da cewa mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana, mutum ne mai karamci. Duk wanda ya san manzo sallallahu alaihi wa sallama da sifofinsa kyawawa, tabbas zai tabbatar da cewa abin da ya zo da shi gaskiya ne. Ba ta yadda za a yi mai irin waɗannan sifofi masu kyau, masu nagarta, babu ta yadda za a yi ya zama mayaudari, kuma ba wai ya yi wa wani mutum ɗan uwansa yaudara ba, ya yi wa Allah. Ce to da yawa akwai waɗanda suka gane gaskiya da irin wannan hanyar, daga ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka yi ido huɗu da shi, suka tabbatar da cewa wannan fuska ba za ta zanto fuskar maƙaryaci ba, kamar yadda Abdullahi bin Salam ya faɗa, sai wannan fuskar ba za ta zama fuskar maƙaryaci ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya dubi abin da ya zo da shi na shari'a da hukunce-hukunce, ya ga irin kyawawan umarni da suke cikin shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama da abubuwan da ya hana, dai Allah ya ba shi kyakkyawan hankali da kyakkyawan tunani, zai gane cewa wannan shari'a daga Allah take, ba daga tsarin ɗan adam ba. Don kuwa babu wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi kuma a ce hankali ya ce ina ma bai yi umarni da shi ba, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wani abu, mai hankali ya ce ina ma bai hana shi ba. Duka wani abin da ya umarni da shi ko ya hani yana tafiya tare da hankali, yana tafiya tare da basira. To shi da yake cewa wali hadha istadalla malikur rum Hiraql lamma wusifa lahu ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa ma kana ya'muru bihi wa ma yanha anhu, istadalla bidhalika annahu min a'zami ar-rusul واعترف بذلك اعترافا جليا، ولكن منعته الرئاسة وخشية زوال ملكه من اتباعه، كما منعت كثيرا ممن اتضح لهم أنه رسول الله حقا، وهذا من أكبر موانع الإيمان في حق أمثال هؤلاء. ما ليتي ولهذا استدل ملك الروم، دليل هكني سلك الروماوة واتو هرقل ya kafa dalili da wannan ne ya kafa dalili lamma wusifa lahu ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, yayin da aka Zayyana masa abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wa ma kana ya'muru bihi, da abin da manzo Allah yake umarni da shi, wa ma yanha anhu, da abin da annabi yake hanawa. Aka zayyana masa su dalla dalla lokacin da yake tambayar Abu Sufyan. Yayin da Abu Sufyan ya je Sham, shi ma aka yi dace ya zo Sham. Abu Sufyan sarkin Makka a wancan lokaci kafin ya musulunta, da shi da ayarinsa fatake daga Makka sun tafi Sham fatauci. Aka yi dace shi ma Hiraqal sarkin Rum shi ma ya kawo ziyara Sham. Lokacin Sham ɗin tana ƙarƙashin shugabancinsu, tana ƙarƙashin mamayarsu. To shine da ya ji labarin zuwan Abu Sufyan sai ya ce a aika a kira masa shi da sauran ayarinsa da yake jagoranta, a kirawo su don ya musu tambayoyi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi da ya ji labarinsa kuma ya san Annabi sallallahu alaihi wasallama a littattafansu na Nasara an yi albishir da zuwan wani Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a kirawo wannan mutum da ya zo daga Makka ya kuma san wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi yaya yake, menene shi. Ya kirawo shi ya tambaye shi nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda yake a cikinsu tun kafin a aiko shi, da yadda suka ɗauke shi da irin amanar da suke ganin shi da ita. Duk Abu Sufyan bai masa ƙarya ba, ya gaya masa duk wani abu da ya sani dangane da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na gaskiyarsa da amanarsa da riƙon alkawari, da kasancewarsa ba mutum ne mai neman wani matsayi ba ko mai neman wani mulki, ba wani ɗan siyasa ba, ba wani ɗan attajirai ba, za a ce ya fito ne yana neman tara kuɗi ko wani abu. Ya yi ta yabansa a gaban Hirakal, duk da ba haka yake so ba a lokacin, amma dai ya ji dai ba zai bai kamata a kama shi da yayi ƙarya ba. To shine bayan ya tambaye shi abin da yake umarni da shi, ya ce yana umarni ne da abauta wa Allah shi kaɗai, kuma a yi sallah, a yi sadaka, a yi kyautata wa iyaye, a kyautata wa marasa galihu, abubuwa masu kyau ya ta faɗa. To shine da Hirakal ya ji haka sai ya ce lalle wannan ya zo da irin abin da annabawa suka zo da shi. Ya ce kuma in abin da ka faɗa gaskiya ne, in dai magana da kake gaya mun game da mutumin nan haka take, to sai mulkinsa ya zo har ƙarƙashin inda ƙafar nan tawa take. Fa sayamliku mawdi'a qadamayya hataini. Yace inda ƙafar nan tawa take a yanzu sai mulkinsa ya zo hannan. Yace wa qad kuntu a'lamu annahu kharijun. Na san daman can akwai annabin da zai bayyana, tunda yana karanta littafin da annabawan da suka gabata, Annabi Musa da Annabi Isa, duk ya karanta. Saboda haka ya ji irin albishir da Annabi Isa ya yi da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to daman na san zai bayyana, sai dai lam akun azunnu annahu minkum, amma ban taɓa kawowa a rai cewa daga cikin ku ku Larabawa zai bayyana ba. Tsammanin mu a cikin Banu Isra'ila za a yi shi, kamar yadda aka yi sauran annabawa da yawa a cikin Bani Isra'ila. To sai kuma gashi kana maganar wannan mutum daga cikin ku. Yace falau a'lamu anni akhlusu ilayhi latajashamtu liqa'ahu. Da na san hanyar da zan tafi mu haɗu, to da na bi ta komai wahalarta, na haɗu da shi. Yace walau kuntu indahu la ghasaltu an qadamihi. Da zan ganni a gabansa to da sai na wanke masa ƙafafunsa. Wato da na masa hidima yadda ya dace. Wannan maganar yana faɗarta a matsayinsa sarki kuma da ba musulmi ba, amma yadda ya ji an gaya masa sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam tiryan tiryan, abin ya tabbatar masa da cewa wannan tabbas ba zai yiwu ya kasance maƙaryaci ba, sifa ce irin ta annabawa. Kuma ya ji ta daga bakin maƙiyi, ba wani wanda zai zama masoyi ba bare a ce ya zo ya yi ƙare-ƙare. Maƙiyi ne a lokacin tunda bai musulunta ba a lokacin. To shi ne ya faɗi wannan maganar. Me ya kafa hujja da shi akan gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sifofinsa.
Shine abin da Allah ke ce, am lam ya'rifu rasulahum fa hum lahu munkirun. Allah yake nuna abin mamakin sha'anin Qurayshawa, Larabawa da suka riƙa rigima da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su san shi ba ne, don haka ba su tantance shi ba, shi wane ne? Sun san shi sarai. Ba ma kawai saboda wani dalili na mutum a karan kansa ko na wata maslaharsa sai ya fito yana faɗa da gaskiya. To shine malam yake cewa walakin mana'athu riyasatu wa khashyatu zawali mulkihi min ittiba'ihi. Duk da wannan maganganu masu kyau da yayi, amma shugabancinsa da tsoron gushewar mulkinsa, shugabancinsa da tsoron gushewar mulkinsa sai suka hana shi yayi imani da shi, sai suka hana ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ya fahimci idan ya bi shi, ya fito ya nuna ya yi imani da shi, ya yarda da shi a matsayin manzo, to mutanensa ba za su ƙyale shi ya ci gaba da musu shugabanci ba, za su kwaɓe shi. Kuma in sun kwaɓe shi kuma zai ga wulaƙanci iri-iri in ma sun bar shi da ransa, domin suna ganin za su ga idan sun bar shi da ransa zai ja hankalin wasu daga cikin mabiya su ma su bi hanyar da ya bi. Wannan kuma zai ƙara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarfi ne, su kuma sai su ga cewa to kashinsu ya bushe, tunda dama akwai tsama tsakaninsu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan mulkin da yake kansa sai ya ga kai, duk da ya fahimci gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma in ya yadda ya sarraha ya bayyana cewa ya yadda da Annabi a matsayin ya rabu da mulkinsa akan yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama mana'at kathiran mimman ittadaha lahum annahu rasulullahi haqqan, kamar yadda irin wannan shugabanci da dama ya hana da dama daga cikin waɗanda suka gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, ya hana su su bi shi. Samu da dama hatta cikin Qurayshawa lokacin da Annabi yake musu da'awa, su Al-Walid ibn al-Mughira, ai da sun gane cewa Annabi gaskiya yake faɗa, amma suna ganin cewa idan suka yadda suka bi shi to su za su dawo ƙasa kenan ƙarƙashinsa, shi ya dawo sama da su, shine shugabansu, shine mai ba su umarni da hani. Su kuma sun taso a matsayin shugabanni, idan su yayi buɗe akan haka. Ta yaya za su yi rana tsaka daga shugabanni waɗanda ake wa ɗa'a su dawo su koma ƙarƙashin wani suna masa ɗa'a? To wannan abin da shaiɗan ya sa musu a ransu sai ya hana su su bi gaskiya. To da yawa waɗanda suka ƙi su bi gaskiya ba wai don ba su gane gaskiya ake gaya musu ba, a'a, saboda wasu dalilai kawai nasu na ƙashin kansu, su ga cewa in suka bi gaskiya to ga abin da zai faru da su, to ba za su bi ba. Da yawa ana samun irin wannan, wani kaga cewa saboda iyayensa da ya taso da manyansa suna kan wannan ɓatan, to shi yana ganin yanzu idan ya zo ya yarda cewa abin da suke kai ɓata ne, ya yarda abin da aka gaya masa shine gaskiya, kamar ya ci mutuncin iyayensa kenan, ya ci mutuncin manyansa. Za a riƙa cewa kenan iyayenka da manyanka suna kan ɓata kenan, ko kai ne yanzu ka gane gaskiya. To gudun irin waɗannan maganganu sai ya ja da baya, sai ya ƙi yarda da cewa abin da ake gaya masa gaskiya ne. Sai ce kawai inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun, akan haka muka samu iyayenmu kuma za mu bi sau da ƙafa. Wannan sau da yawa ya hana mutane yadda da gaskiya. Wani kuma hassada, hassada ce za ta hana shi bin gaskiya. Ya cewa wannan mutumin da yake gaya min gaskiyan nan na fi shi fa, ina da kaza da kaza kaza da kaza da kaza bai da shi, amma haka yanzu rana tsaka a ce shi ya zo da wani abu da ya fi nawa, ya zo da wani abin da zai nuna cewa shi ya fi ni fahimta, ya fi ni ganewa, ya fi ni kaza, ya fi ni kaza, to ni ba zan yarda ba a ce kamar wannan a ce shi ne zai gaya min gaskiya. Don haka sai su ga ba za su bi shi ba, ba su yarda da gaskiyar ba. Don suka yarda da gaskiyar kamar sun nuna cewa ya fi su kenan, ya fi su tunani, ya fi su fahimta, ya fi su ganewa, ya fi su hankali. To su kuma ba su yarda a ce yana da wannan falalar ba.
Ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadlihi, ko suna yi wa mutane hassada ne akan falalar da Allah ya ba su, wannan ta hana su su bi shi, kamar yadda Yahudawa suka ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda me? Hasadan min indi anfusihim, kamar yadda Allah ya ce, saboda hasada. Naga ta yaya za a yi kamar wannan da ya taso cikin Larabawa, Larabawa wanda ummiyai ne. Ummiyi shine wanda baya karantawa, baya rubutawa, ba a bashi littafi ya karanta saboda bai iya karatu ba, ba zai iya ɗauka alƙalami ya rubutu ba. To Laraba ummiyai ne, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. To a ce wannan ya fito daga cikin irin waɗannan mutane waɗanda suke rayuwa cikin sahara, suna hawan dawakai da raƙuma, suna faɗace-faɗace a junansu, ko rubutu da karatu ba su iya ba. Mu kuma gashi mun daɗe a tarihi, mun kafa kaza, mun kafa ƙasa kaza, mun kafa ƙasa kaza, muna da annabawa tiri da aka aiko a cikinmu, mun yi ilimi, mun kaza kaza, ana ce mana ahlul kitabi, ma'abota littafi, saboda mu ke da abin karatu da karantarwa. A ce kuma wani ya zo wanda yake bai kai mu ba, ce shine kuma zai ja mu zuwa ga addinin sa, ba za mu yarda ba. Hassada sana shi karɓi gaskiya, hassada. To irin waɗannan mawani'ul haqq suna nan da yawa, da ba wai gaskiya ce bata bayyana ga wanda ake faɗa masa ita ba, a'a, wasu dalilai ne za su hana shi ya bi gaskiya. Ga irin wannan a cikin shugabanni na addinai, shugabanni na ƙungiyoyi waɗanda suke tafiya akan wani hanya mara kyau. Yayin da ake gaya musu gaskiya, suna duban mabiyansu da suka ɓatar. In suka karɓi gaskiya, to za su rabu da mabiyansu kenan, to ba su yadda ba, sai su ci gaba da dulmiya a cikin ɓatansu. Saboda haka da yawa waɗanda suka san Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka san sifofinsa, sun ƙi karɓar gaskiyar ne saboda wasu dalilai can, ba wai saboda ba su gane annabin ba, ba wai saboda abin da ya zo da shi na dalilai ba su gamsar da su ba, a'a, yana da gamsassun dalilai, amma dai sun ji ba za su bi ba. Sami'na wa asaina, mun ji ko ba za mu bi ba. Wa amma ahlul basairi wal uqul sahihati, amma masu basira, masu hankula, wato kyawawan hankula, ingantattun hankula, fa innahum yarawna hadhihi al mawani'a war ri'asati wash shubuhati wash shahawati tadmahillu. Mutanen da Allah ya ba su hankali, ya ba su basira, ya ba su lafiyayyen hankali, su suna ganin cewa waɗannan abubuwan da za su hana a karɓi gaskiya, ko waɗannan wannan shugabanci, ko wata shubha, ko wata sha'awa, duk suna ganin su abubuwa ne masu gushewa, abubuwa ne da ba su taka kara sun karya ba. Tadmahil ay tazul, abubuwa ne da suke gushewa wanda ba su da wata kima. Wala yarawna laha qimatan hatta yu'arada biha al-haqq as-sahih an-nafi. Ba sa ganin waɗannan abubuwa da kima da har za su yi gogayya da gaskiyar ingantacciyar gaskiya mai amfani. A ce kawai shugabanci, dan mutum yana shugaba kuma zai karɓi gaskiya ba, shugabancin nan kwana nawa ne ya zo ya tafi. Wata sha'awa ta duniya, ta dukiya, ta mabiya, ta za ta hana su su bi gaskiya. Kai, ba za su tsaya su fifita wani abu mai gushewa ba cikin ƙanƙanin lokaci akan abin da zai haskensa zai ɗore har abada. Ba za su fifita shi ba. Saboda haka ba sa ga waɗannan abubuwa suna da kima da za su kara da gaskiya har a fifita su akan gaskiya. الحق الصحيح النافع المثمر للسعادة عاجلا أو آجلا, gaskiyar da take haifar da samun jin daɗi na duniya da lahira, da samun sa'ada ta duniya da lahira, ba su fifita shi ba. Shi yasa za muka ga da yawa daga cikin wasu daga cikin jagorori, kamar shi kansa Abu Sufyan ɗin, ai da ƙarshe ya zo ya sallama da sauran sassa cikin manya irin su Amr ibn al-As, duk da kasancewa su cikin manya, amma sun fito sun sallama, da ƙarshe sun bi gaskiya, kuma suka ƙara samun ɗaukaka a cikin gaskiya. Annabi yana cewa khiyarukum fil jahiliyyati khiyarukum fil islam idza faqahu. Waɗanda suke zaɓaɓɓu a cikin ku A lokacin jahiliya su za su zama zaɓaɓɓu idan suka shiga musulunci suka kuma yi ilimi. Saboda haka in yana babba a jahiliyar ya zo shiga musulunci kuma ya samu ilimi, to za a ci gaba da bashi girmansa, ba wanda zai masa kallon ƙasƙanci. Ya zama musulmi, da can ma babba ne, yana darajarsa, kuma ya zama musulmi, kuma ya zo zama mai ilimi a cikin musulunci, kaga dole ne ya samu daraja, ya samu ɗaukaka. To amma gudun kar su zo musuluncin kamar su ga an riga su, saboda haka da an riga an tattara wurare, ba inda su samu gurbi, wanda kuma ba haka ba ne. Shi musulunci yana darajta mutum da darajarsa. Idan mutum mai daraja ne, musulunci yana ba shi darajarsa. Shi yasa Amr ibn al-As yana musulunta ba a je ko ina ba ya ba shi shugabancin wata runduna ta ghazwatu zati salasil. Bai jima da musulunta ba, dan annabi ya nuna masa cewa kana nan da matsayinka, muna ganin ka a matsayin jagora, don haka ga wata runduna ka jagorance ta. Ba wa mutum kwamandan yaƙi a wancan lokaci ba abu ne mai sauƙi ba, sai wanda aka yarda da amanarsa da gaskiyarsa da cewa zai yi wa addini aiki yadda ya dace, zai iya sadaukar da rayuwarsa akan addini. Amr ibn al-As yana musulunta, annabi ya ɗauki shugabancin runduna ya danka a hannunsa, alama ce ta cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi, ya gamsu da shi. Shi kuma zai ji cewa eh, bai shiga cikin addinin da za a wulaƙanta shi ba, ya shiga cikin addinin da yake darajta manya. Saboda haka aka bashi wannan matsayi. ولهذا السبب الأعظم كان المعتنون بالقرآن حفظا ومعرفة، والمعتنون بالأحاديث الصحيحة أعظم إيمانا ويقينا من غيرهم، وأحسن عملا في الغالب. Saboda wannan dalili da ya ambata, shine sanin wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sifofinsa da halayensa da ɗabi'unsa. Saboda wannan babban dalili ne, kana al-mu'tanuna bil qur'ani hifzan wa ma'rifatan, sai ya zan waɗanda suke bawa alqur'ani kulawa ta fuskar haddace shi, ta fuskar sanin ma'anoninsa. Mutanen da suke bawa alqur'ani kulawa ta fuskar haddacewa da sanin ma'anoninsa, ba wai haddacewa kaɗai ba, a'a, da sanin ma'anonin alqur'ani. Sannan wal mu'tanuna bil ahadisi sahihati, da waɗanda suke bawa hadisai sahihai, ingantattun hadisai kulawa, sai ya zanto waɗannan a azama imanin, sun fi kowa ƙarfin imani, girman imani, wa yaqinan min ghairihim, sun fi kowa ƙarfin imani da yaƙini, samun tabbaci a cikin zuciyarsu dangane da wannan addini. Saboda me? Saboda duk wanda zai karanta alƙur'ani ya fahimce shi, karanta shi ya fahimce shi, zai san girman Allah subhanahu wata'ala, da girman sifofin Allah subhanahu wata'ala, da girman ikonsa, da girman hikimarsa da rahamarsa ga bayinsa. Haka da wanda zai karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haddace su, ya kiyaye su, ya fahimce su, zai san girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wanda duk yake da wannan, to dole imaninsa zai haɓaka. Daman kalmar shahada ai ta haɗu ne da waɗannan gaɓoɓi guda biyu: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. An la ilaha illallah, babu abu bauta da gaskiya sai Allah. Karanta alqur'ani shi zai gaya maka wane ne Allah, ka fahimci wane ne Allah daga sunayensa da sifofinsa, imanin ka ya haɓaka da wannan. Sannan ashhadu anna muhammadar rasulullah, na shaida cewa Muhammadu manzon Allah ne. Shi kuma karanta hadisansa da jin irin maganganunsa da yadda ya zauna da sahabbansa da irin tarbiyyar da ya ba wa sahabbansa suka samu daga wajensa, wanda zai ƙara tabbatar maka da cewa lalle manzon Allah ne. Shi yasa duk wanda ya haramta wa kansa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haramta wa kansa alheri mai yawa, ya haramta wa kansa alheri mai yawa, domin ya haramta wa kansa sanin wane ne manzon Allah hakikatan. Ba zai ma fahimci kuma abin da Allah ya aiko annabin da shi ba. Ta ya zai fahimta tunda ya tattara wanda aka ba wa saƙon ya ture shi waje guda, ya kafa kanshi a matsayinsa? Ta yaya zai fahimci alƙur'ani? Ba zai fahimta ba. Wanda aka ba wa alƙur'anin aka ɗora masa alhakin ya yi wa mutanensa bayanin abin da aka ɗora masa aka aiko shi da shi, Ya kuma zo ya yi abin da aka ɗora masa, bai rage komai ba tun daga lokacin da aka ce da shi tashi ka yi gargaɗi har lokacin da ya koma ga Allah, ba wani abu da ya bari bai ga al'ummarsa ba. Wani ya zo ce baya da buƙatar sanin komai daga abin da aka samo daga wannan annabi. In ma ya yi bayani, to shi bai san shi ba. In ma annabin ya yi bayani, to ni ban san ina bayanin ba. Saboda haka ku daina yarda da duk wani bayanin da aka ce ya yi, ku yarda da nawa, ni nawa bayanin. Babu shakka akwai taɓewa ba ƙanƙanuwa ba. Mutum mai hankali, mai nutsuwa, mai tunani ba zai yiwu ba ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan mummunar mu'amalar, masa irin wannan mummunar mu'amalar, kuma ya tuhumi Ubangiji da subhanahu wata'ala da cewa ya tozarta abin da annabinsa ya yi, aikin da ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki na isar da saƙo da bayanin da Allah ya ɗora masa cikin shekara 23. Amma rana tsaka wani ya zo kawai zauna akan tumaki ke kujera yana magana cewa babu wannan abin, duk ƙarya aka yi. Ma'ana Allah ya tozarta wannan aikin gaba ɗaya, ya tozarta shi, ya lalata shi, ya ɓatar da shi. Saboda haka yanzu ku zo ku karɓi bayanin daga wajena, ni zan muku bayanin. Ɗau wannan aya ya haɗa da waccan, gobe ya warware, ya ɗauko wata ya haɗa da wannan. Ya ta kwamacala a cikin Alƙur'anin da baya fahimtar komai a kansa. Yaqra'unahu la yujawizu hanajirahum, kamar da Annabi ya ce. Karanta shi suke yi kawai da murya, amma ba wuce murya, bai je zuciya ba. To shine ya ce: ولهذا السبب الأعظم كان المعتنون بالقرآن حفظا ومعرفة، والمعتنون بالأحاديث الصحيحة أعظم إيمانا ويقينا من غيرهم. Waɗanda suka bawa Alƙur'ani kulawa ta fuskar kiyaye shi da sanin ma'anarsa, masu bawa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kulawa, to waɗannan sun fi girman imani da yaƙini fiye da wasu, sun fi wasunsu wanda ba su kai su ba. Wa ahsana amalan fil galibi, aikin su yafi kyau, domin su suka san abin da Allah da manzo suke umarni da shi, suke ƙoƙarin kwatantawa, don haka aikin su zai fi kyau. Kyakkyawan aiki shine wanda ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya zanto an yi shi da ikhlasi. Wannan shine mafi kyan aiki. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ahsanu amalan shine aswabu amalan, aikin da yafi zama sawab, daidai. Zai zama aikin da yafi kowanne daidai shine ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, koyarwarsa da shari'arsa, sannan kuma ya zanto mai yin shi yayi ikhlasi, yayi shi dan Allah, ba dan wani dalili na duniya ba. Sannan malam ya ce na biyar: wa min asbabil imani wa dawa'ihi at-tafakkuru fil kauni fi khalqi as-samawati wal ard وما فيهن من المخلوقات المتنوعة، والنظر في نفس الإنسان وما هو عليه من الصفات. Malai ce yana daga cikin sabubban imani, yana da cikin sabubban imani wada wa'ihi da abin da ke jawo imani zuwa ga zukata, at-tafakkuru fil kauni, don tunani cikin halittun Allah, tunani cikin halittun Allah, fi khalqis samawati wal ardi, tunani cikin halittar sammai da ƙasa, wa ma fihinna, da abin da yake cikin sammai da ƙasa, min al makhluqat al mutanawwi'ati, na daga halittu iri-iri, wan nazaru fi nafsi al insani, da kuma duba cikin halittar shi kansa ɗan adam, wa ma huwa alaihi min as-sifati, da irin sifofin da Allah ya masa. Fa inna dhalika da'in qawiyyun lil imani, wannan yana daga cikin abubuwa masu jawo, wato abu mai ƙarfi da yake jawo imani. Lima fi hadhihi al-mawjudat min 'azamati al-khalqi ad-dalli ala qudrati khaliqiha wa 'azamatihi, saboda abin da yake cikin waɗannan samammun abubuwa da Allah ya halitta Masu mai su nuna girman Allah, min azamatil khalqi, na girman halitta da yake suke da shi, addali ala qudrati khaliqiha, girman halittar da take nuna ƙudurar mahaliccinta, wa azamatihi, da girmansa, wa ma fihi min alhusni wal intizami, da abin da yake cikin sa na kyau da tsari, wal ihkami, da ƙwarewa, alladhi yuhayyiru al albab, wanda yake sa tunanin ɗan adam ya ɗimauce, addali ala sa'ati ilmi Allah, kuma wanda ke nuna yalwar ilimin Allah, wa shumuli hikmatihi, da gamewar hikimarsa, wa ma fiha min asnafil manafi, da abin da yake cikin waɗannan halittu na dangogin amfani, wan ni'ami, da ni'imomi, alkathirati, masu yawa, allati la tu'addu wa la tuhsa, waɗanda ba za su ƙirgu ba, ba za su ƙididdigu ba, addallati ala sa'ati rahmatillahi, waɗanda suke nuna yalwar rahamar Allah, wa judihi wa birrihi, da kyautarsa da alherinsa. Wa zalika kulluhu yaɗu ila ta'zimi mubdi'iha wa bari'iha wa shukrihi. Wannan kuma duk abu ne da zai jawo girmama wanda ya halicci waɗannan halittu, ya ƙagi halittarsu daga babu, sannan kuma ya jawo gode masa. Wallahaji bi dhikrihi, da yawan ambatansa, wa ikhlasid dini lahu, da tsantsanta addini gare shi. Wa hadha huwa ruhul imani wa sirruhu, wannan kuma shine ruhin imani kuma shine sirrin imani. Mala ya ce gaba ta biyar daga cikin abubuwan da suke ƙara ƙarfafa imani su haɓaka shi a zuciya shine duba halittun Allah da irin abubuwan da Allah ya halitta a sammai da ƙasa da abin da yake cikinsu. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Allah ce a cikin halittar sammai da ƙasa, na fi khalqis samawati wal ard, a cikin halittar sammai da ƙasa da sassaɓawar dare da yini, dare ya zo yini ya tafi, yini ya zo dare ya tafi, kullum abin yana maimaituwa cikin tsari guda. Lalle akwai ayoyi ga masu hankali. Allah ce bai ce ga kowa da kowa ba, ga masu hankali, waɗanda Allah ya ba su hankali da hangen nesa da zurfin tunani. La ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allah, waɗanda suke ambatan Allah qiyaman wa qu'udan, a tsaye ko a zaune, wa ala junubihim, ko a kwance, ma'ana a kowane yanayi cikin tuna Allah suke, ba sa mantawa da Allah a cikin kowane yanayinsu. Waɗannan su ne suke fahimtar abin da yake cikin waɗannan halittu na ayoyi. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna kuma yin tunani game da halittar samai da ƙasa. Suna cewa rabbana, ya ubangijinmu, ma khalaqta hadha batilan, baka halicci waɗannan halittu a banza ba. Allah bai yi su a banza ba, ba wata manufa, haka kawai Allah ya yi su, a zo a gama rayuwa a koma shi kenan, ba wani abu da zai biyo baya na hisabi, ba kuma dalilin da zai sa aiko annabawa da Allah ce Allah ba zai yi wannan ba. Subhanaka, sarki ya tabbata gare ka, ka tsarkaka daga aikata wani abu wanda babu hikima a cikinsa. Allah ya tsarkaka daga wannan. Wa qina azaban nar, Allah ka tsare mu azabar wuta. Saboda haka waɗannan halittu da muke gani kullum da Allah subhanahu wata'ala ya halitta a sammai da wanda muke ganin su a ƙasa, sabo ya hana mu ga abin da yake cikin su na girman halittan Allah, wanda zai jawo mu tsaya mu yi tunani akan wannan mahalicci, mu guje wa saba masa. Sabuwa sabo kullum ka tashi rana ta fito ta faɗi, wata ya bayyana a sama ya ɓace, kana ga taurari, kana ga saukar ruwan sama, kana ga fitar tsirrai, ana yin shuka, ana samun amfanin gona, wata shekara a ce ba a samu ba. Waɗannan abubuwa kana ganin kamar wani abu ne, saboda sabo ka daina ganin sa wani babban abu.
Sabo ne ya ja haka, al'ilf. Idan mutum ya saba ganin abu sai ya daina ganin wani abu ne. Saɓanin abin da baka taɓa ganinsa ba. To da za ka ganin da ka gan shi sai kai ta mamaki. Da an zo da wata na'ura ta bature tana yin wani abu da ba a saba ganin abin yana faruwa ba, sai a yi ta mamaki. Yanzu in ka taɓa wannan sai ya maka kaza, saboda ba a saba ba. Amma da an saba kuma sai gani an daina mamaki. Wayoyi su kyamarorin da su waye su waye, duk ba wanda zai tsaya yana ta wani zurfin tunani akan kyamara ya take aiki, waye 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 da sauransu. Da wannan ƙwayayen da suke da wannan fankar, saboda an saba. Ba haka halittun Allah, saboda sabon da muka yi kullum za mu ga suna tafiya, amma ba ma dubawa mu ga bambanci da waɗannan na'urori da muke mamakin su. Shi fa wannan tun da aka halicci duniya haka suke, ba taɓa samun tangarɗa ba. Kai ku taka kullum yau da lafiya gobe ba lafiya, yau ta lalace gobe kaza, haka har ta zo ka yadda ta abola, ba ta da wani amfani, ta zama kangarwa. Amma abin nan a halittar Allah ba taɓa tashi da rana aka ce akwai buƙatar sai an tura wasu ƙwararru sun je sun yi kanikancin rana ba ko kanikancin wata ko babu wannan. Wannan kuma tun daga lokacin da Allah ya halitta sammai da ƙasa, wanda shekaru ne baka san iya adadin su ba, abin da yake ta gudana kuma kan wani tsari guda ɗaya baya canzawa. Wannan kaɗai ya isa ya saka mamaki. Wanda ya yi wannan yana da cikakken ilimi. Yanzu abubuwan da muke amfani da su, in ka ɗauko tun daga kan rediyo, talabijin da da ba su, aka zo aka ƙera su, kowanne in ka duba farko farkon sanda aka ƙera shi da zo da yanzu yadda ya koma, sai ka ga bambanci mai yawa. Haka za ka ga rediyo da kamar akwati, kuma ba wani abin kirki ba take ba, wani abin ta kama, wani abin ta ƙi kamawa, a yi ta sa area, a yi waye, a yi waye. Yanzu ga shi nan a jikin wayarka, a agogonka, a waye, duk an sa daidai. Saboda haka za ka san cewa ashe shi da ya yi wannan aiki babba kuma yake ta tafiya akan wani tsari har yanzu ba a kawo canji ba, alama ce da cewa da cikakken ilimi ya yi. Wal khallaqul alim, ce shine mai yawan halitta ko mai ilimi. Inda babu ilimi ba zai iya wannan halittar ba. Da kuma yau an samu wani wanda zai ce shi ya zo da wanda ya fi na Allah, wa ya isa? Babu wanda ya taɓa cewa ya zo da wanda ya fi na Allah. Saboda haka kowace halitta guda ɗaya daga cikin halittun Allah a sammai ko a ƙasa ta ishe ka tunani a kanta kawai, ka gane girman mahalicci, ka gane girman wanda ya wannan aiki. Kuma a ce wanda ya wannan aiki ba shi ya cancanta ka bauta ba, ba za ka ji maganarsa ba, ba za ka ji umarninsa da haninsa ba, ka ce gaban kanka za ka yi, ko ka ce za ka kara da shi, ka yi riƙuma da shi, ka yi faɗa da shi. Saboda haka yake cewa abin da yake cikin halittu su kansu sun isa su zama aya. Ce sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Allah ce za mu nuna musu ba da jimawa ba, za mu nuna musu ayoyinmu a cikin nahiyoyi, sasanni, da kuma a cikin kansu su kansu, har ya bayyana gare su cewa abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa akwai al'ayat fil afaq, cikin halittu da ya yi a sama da ƙasa, da duwar watsu da ruwa, tekuna da sauransu. Sannan wa fi anfusihim, wace wa fi anfusikum afala tubsirun. A cikin kawunan ku akwai ayoyi, ba za ku gani ba ne, ba ku gani ba ne. Eh? Halittar da Allah ya maka, ka dubi kawai irin zubin da Ubangiji ya yi maka a matsayinka na mutum, da irin sirrikan da suke tare da kai. Ga ka dai cikin halittun Allah, in aka kwatanta ka da wasu halittun, kai ɗan wani abu ne wanda yake ɗan mitsitsi, ɗan mutsili mai rauni, wa khuliqal insanu da'ifa. A cikin halittun da Allah ya yi manya-manya, kai ba kowa ba ne.
Ɗan ficili ne, ficika. Amma kuma Allah ya zuba sirrinsa a cikinka. Ya sakhara maka wa sakhara lakum ma fi samawati wa fil ardi jami'an min. Duka abin da ke sama da ƙasa Allah ya ce ya hore maka su. Don haka ɗan adam zai tashi ya ji shiga sararin samaniya, ya shiga ƙarƙashin ruwa, ya hau duwatsu. Duk waɗannan manya-manyan halittar yana kara kaina a cikinsu. Ya gano wani abin amfani a nan ya mori, ya gano wancan ya mora, ya gano wancan. Dama Allah ya ce ya hore maka. Cewa ya khluqu ma la ta'lamu. Nan gaba abubuwan da kake mora cikin halittun Allah, ko waɗansu za su zo nan gaba su mori wasu abubuwan da kai baka ma gano su ba. Kullum ɗan adam cikin gano wasu abubuwan da Allah ya hore masa a sama da ƙasa yake yana morar su. Amma ka duba shi halittar ɗan adam ɗin ka ganta ya take. ‘Yar ƙarama, ‘yar ƙarama in aka kwatanta ka da sama da ƙasa da duwar watsu, da manya-manyan koguna da tekuna, kai da ma wasu halittu na dabbobi in ka kwatanta shi da ɗan adam. Zaga ɗan adam da bijiminsa ko da raƙumi ko da ɗan adam mene ne shi? Amma kuma Ubangiji ya zuba sirrinsa a cikinsa. Sai ya sa ce wa fi anfusikum. Sana da yadda Allah ya ƙera ka fi ahsani taqwim, cikin mafi kyan zubi, fi ahsani taqwim. Khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Ya halicce ka, ya daidaita ka, ya miƙar da kai. Bai yi ka a tankware ba, bai yi ka kana rarrafe ba, ya yi ka miƙaƙƙe kana tafiya, bai yi ka kana jan ciki ba yadda ya wasu halittu, bai ka tana tafiya da rarrafe ba. To ko shi wannan halittar da Allah ya zaɓa ya maka, ya baka wani tunanin da bai ba su ba, ya baka hankalin da bai ba su ba. Ga su sun fi ka girman jiki amma kuma ka fi su hankali. Ga su fi ka ƙarfi amma kuma ya ɗora ka a kansu kana sarrafa su. Ga mutum ya hawo giwa tana tafiya da shi, Allah ya ba shi ikon sarrafa ta. Ga yaro ƙarami ya jawo akalar raƙumi yana bin sa zolo-zolo, Allah ya ba shi iko akan wannan. Ashe kai ɗan adam ba ka yi tunani ba me yasa Allah ya maka wannan? Saboda amanar da ka ce za ka ɗauka tashi, shi yasa sai ya baka irin wannan damar saboda ya gaya za ka yi. Ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluma jahula. Allah ya ce wa sama da ƙasa da duwar watsu ga amana za ku iya ɗauka, suka ce ba su iya, suka ji tsoro ba su iya ɗauka ba. Kai ɗan adam ka ce za ka ɗauka, Allah ya ɗora maka ita. To ganin haka Ubangiji sai ya yi maka halittar da bai musu ba, duk da girman da suke da shi bai ɗora musu amana ba, to ba su da buƙatar abubuwan da ya baka. Ya sa su duk a ƙarƙashinka su zama masu maka hidima. To za ka kiyaye wannan amanar ko ba ka kiyaye ba? Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya sanya saƙonninsa risalarsa a cikin ‘yan adam. Aiko annabawa a cikin ‘yan adam, a saukar musu da littattafai, a ɗora musu aikin da'awa. Saboda su yi magana da jinsinsu, ba aiko mala'ika ba. Allah iya gada ma sai aiko mala'ika. Ya zo da saƙon a ga waye zai yi faɗa da shi, ba zai iya ja da mala'ika. To duk saboda jarrabawa ce. In aka aiko mala'ika za ka rikice kuma ba za a gane muminin gaskiya ba da na ƙarya. Tunda kowa da ya ga mala'ika yana wa'azi dole ya ce ya yarda. Eh, ko aljani ne ya tsaya da wa'azi da ƙahohunan biyu, eh, mutane cewa za su yi mun yi imani, kada wani abu ya same su. To bare mala'ika. To amma Allah bai haka ba saboda jarrabawa ce. Sai aiko mutum ɗan uwanka, kana ganin sa gashi nan cikin ku ya taso, fi anfusikum, saboda ya jarraba ka zaka bi shi. A basharan minna wahidan nattabi'u, yanzu mutum guda ɗaya cikin mu shi za mu bi, shi za mu bi, saboda jarrabawa. To malai yake gaya mana cewa duba cikin halittun Allah yana ƙara sa bawa ya yarda cewa Allah subhanahu wataala mai cikakkiyar ƙudura ne, mai iya yin abin da ya ga dama ne.
Wanda duk zai yi sama da ƙasa da abin da yake cikinsu, samar da ɗan adam daga babu, menene kuma za a ce ba zai iya yi ba? Babu shi. Saboda haka yana nuna maka Allah mai cikakkiyar ƙudura ne, yana kuma nuna maka girmansa. Idan kana ga girman waɗannan abubuwa, to lalle wanda ya halicce su ya fi su. Ba zai yi halicce su ba kuma su fi shi. In abubuwan nan suna maka girma a zuciyarka, to ka tuna wanda ya yi su, sai ka sake jin girmansa. Wa ma fiha min al-husn wal intizam wal ihkam alladhi yuhayyiru al-albab, da abin da yake cikin halittar sammai da ƙasa da abin da yake cikin su na tsari, al-husn na kyau, wal intizam na tsari, tafiya bisa wani tsari guda ɗaya wanda baya sabawa, wal ihkam kuma yake nuna ƙwarewa, komai an aje shi a gurbinsa, babu wani abin da zaka kalla cikin halittun nan da Allah ya kace da ba haka Allah ya yi shi ba da yafi, baka isa ba, baka isa ba. Duk wani abin da ka kalla sai ba za ka ga wani abu na aibi ba, na nakasa a tare da shi. Addali ala sa'ati ilmin Allah, to wannan kadai yana nuna maka cewa ilimin Allah mai yalwa ne. Lan duk wani abin da za a yi ya baka sha'awa, to yana nuna maka ilimin wanda ya yi shi. Idan wannan microphone ɗin yana ba da sha'awa, ai wani abu ne da za a yi magana da shi ya ɗauki sauti ya kai shi da nisa, to yana nuna wanda ya ilimin yadda wanda yana da ilimin abu. To duk wani abu da ya gani ya baka sha'awa, yana nuna maka ilimin mai abu. To idan zanto a abubuwa irin waɗannan da muke ta'amuli da su muna gane cewa wanda ya yi su yana da ilimi, in ya zo yana magana akan abin za mu saurare shi. Ya zo yana ba mu wato wasu dabaru na amfani da abin, za mu kasa kunne mu ji ko mu yarda. To ta yaya wanda zai yi mu ya halicce mu daga babu ya zo yana gaya mana ga yadda za mu yi rayuwar mu ta yi kyau, ko mu ce ba mu yarda? Ai akwai naƙasu a cikin tunani. Wanda zai yi wata na'ura zai gaya maka na'urar da in kana son ta yi nagarta ta daɗe ana amfani da ita ka more ta yadda ya dace, to ka riƙa amfani da ita da kaza da kaza, ka riƙa sa ta a kaza, ka danna kaza, ka setin kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Wa ɗauke eh lalle gaskiya ke gaya wani shawar shi yi ta. Amma wanda ya yi mu shi kuma ya ce mana ga abin da za ka yi rayuwarka ta yi kyau, in ka yi kaza za ka samu matsala a rayuwarka, ga yadda za ka yi ka samu jin daɗi na har abada, kuma ka yi watsi da maganarsa ka zama mai hankali, ko rashin hankali. Saboda shi ya halicce ka, shi ya fi ka sanin kanka. Ala ya'lamu man khalaq huwa al-latiful khabir. Wanda ya halitta bai san abin da ya halitta ba ne? Duk wani wanda ya abu an yadda ya san abin da ya yi, shi kuma da ya halitta kuma za a yi cewa shi ya san halittarsa ba. Sai a zo ana karanta maganar Allah kana jin kamar ma wani zaurance ake maka, kana ga kamar wani wayo ake maka, ba za ka saurara ba. Amma duk wani abu da kake ta'amuli da shi ka yarda wanda ya yi abin ya fi ka sanin abu, amma wanda ya yi ka baka yarda ya fi ka sanin ka ba. Shine Allah yake mamaki, ala ya'lamu man khalaq, wanda ya halittar nan bai san halittarsa ba ne, da ba zai iya muku bayanin kanku da kanku ba. Saboda haka zai nuna maka ai sa'ati ilmihi, yalwar iliminsa, wa shumuli hikmatihi, da gamammiyar hikimarsa. Al'alim ne al-hakim, yana da ilimi ko yana da hikima. Ba wai ilimin ba kaɗai, a'a, ilimi kuma da hikima tare da ilimi. Saboda komai zai aje shi a gurbinsa, ba wani abin da zai yi aje shi ba muhallinsa ba. Ɗan adam sai ya yi ilimi amma ya riƙa amfani da ilimi inda bai dace ba. Sau nawa ɗan adam ya yi ilimi ya sa gano yadda zai haɗa kaza da kaza da kaza ya ba da kaza, amma je yana yin mugunta da shi, yana yin damfara da shi, yana cuta da shi. Sau nawa makaman da ake ƙera yanzu ana kashe ɗan adam da shi ba ta hanyar ilimi aka gare su ba, hanyar ilimi da bincike da waye. Amma yanzu gashi nan ana ta ƙera makamai da yake girbe rayuka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. An yi hikima a nan? Ba a yi hikima ba. Da ilimin amma ya zanto ba a aje shi a gurbinsa ba, ko a yi makaman aje a sayar ma da wasu miyagu waɗanda aka san za su yi amfani da makaman nan wajen cutar da ‘'yan uwansu. An yi hikima a nan? Ba a yi hikima ba. Tun nawa ne aka kama shi ya iya haɗa bama-bamai da zai haɗa ya cikin kasuwa ko masallaci ko kan hanyar jama'a ya kashe su.
Abin da ya samu na ilimin haɗa wannan makami ya yi amfani, bai amfani ba, saboda ba hikima. Duba da ɗan adam kullum yake ƙara gano hanyar halakarsa, hanyar halaka kansa. Ƙasashe na duniya ana ta rigegeniya wajen a mallaki makamin nukiliya. Ana ta rigima a juna kan a mallaki makamin nukiliya. Abinda aka san cewa ba gina ɗan adam zai yi ba, rusa ɗan adam zai yi. A cikin aikin Allah akwai irin wannan? Babu. Komai da ka gani Allah ya aje shi a gurbinsa, bai aje wani abu da babu hikima ba. Wannan shine bambanci tsakanin ilimin ɗan adam da yake tattare da gazawa da kasawa, sannan kuma babu hikima a cikin da yawa daga cikin abin da yake. Duk wani abin da ɗan adam zai yi, sai kaga akwai gazawa ta wani ɓangaren, sai kaga wani abin babu hikima a cikin yinsa. Wa ma fiha min asnafil manafi'i, abubuwan da Allah ya yi ya aje a sama da ƙasa masu amfani iri-iri, kowanne da amfaninsa. Babu wani abu da Allah ya yi da ba shi da amfani, sai dai ko wataƙila ya zanto ɗan adam bai kai ga gano amfaninsa ba. Duk wani abu da ka gani Allah ya bai shi a banza ba, da ce rabbana ma khalaqta hadha batilan, ba wani abu da Allah ya halicce shi a banza. Yau da gobe sai ka ji an faɗi amfaninsa. In yau baka gane ba, to gobe sai ka ji ana bayanin amfaninsa. Wan ni'amil kathira, da ni'imomi da yawa, allati la tu'addu wa la tuhsa, wanda ba za ka iya lissafe su ko ƙididdige su, ba ka iya ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ni'imar da take tattare da kai kai kadai ma, in ka karanta, in ka duba jikinka, jikinka ma kai ya ƙirga ni'imar da ya maka ba. Kowane abu a jikinka da yake motsi da wanda ba baya motsi, ni'ima ce daga cikin ni'imominsa. Kowanne abu da yake jikinka, irin da duk ka rasa wani abu daga jikinsa, sai ka ji cewa ka rasa wani abu na ni'ima. Addallati ala sa'ati rahmatillah, wannan ni'imar kuma tana nuna maka yalwar rahamar Allah. Saboda rahamarsa ga bayinsa ya shimfiɗa musu ni'imomi sama ƙasa da ƙasa, da abin da yake kewaye da su na amfaninsu, rahama ce ta Ubangiji, ya kuma hore ta ga kowa da kowa, bai taƙaita ta akan wani ba banda wani. Kowa yana morarta, da mutumin ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, mumini da kafiri, kowa yana morar wannan ni'ima ta shi. Bai taƙaita ta akan wani jinsi ba, saboda shine rabbul alamin, shi ya halittarsa, saboda haka bai bar halittarsa haka nan ba, ba ci ba sha ba kulawa, duk ya saka ma kowa. Wanda yake nuna maka yalwar rahamarsa wa judihi wa birrihi, da kyautarsa da alherinsa. Haka babu wanda ya kai shi alheri. Iskar da muke shaƙa, hasken da muke gani, ƙasar da muke tafiya a kanta, sama da take saukar da ruwanta, duk wani abu da yake kewaye da mu kyauta ce daga Ubangiji. Wa ya kai shi kyauta? Babu. Wa zalika kulluhu yaɗu ila ta'zimi mubdi'iha. Waɗannan duka abubuwa ne da za su sa ka ka girmama wanda ya halicce su, wa bari'iha, ya ƙage halittarsu da babu su ya yi su, wa shukrihi, kuma zai ja ka zuwa ga gode masa, saboda Ubangiji ya ƙara maka, in shakartum la azidannakum. Wallahaji bi dhikrihi, kuma zai sa maka yawan ambatansa. Abinda ka ɗaga ka kalla ka ga ƙudurar Allah, ka ce subhanallah, subhanallah, ka riƙa tsarkake Ubangiji mahaliccin wannan abu. Wa ikhlasid dini lahu, kuma ka tsantsanta addini gare shi, ka bauta masa shi kadai, saboda shi kadai ya waɗannan abubuwan, bai nemi taimakon kowa ba, bare ka ce wane ya taimaka masa, bari in haɗa su in bauta musu tare. A'a, shi kadai yayi, babu wanda ya tarayya da shi a cikin halittar sama da ƙasa da halittar ka kai kanka. Wa hadha huwa ruhul imani wa sirrihi. To wannan shine ruhin imani, shine sirrin imani, imani da Allah. Zanto imaninka da shi ya haifar maka da waɗannan abubuwa duka. Waɗannan abubuwa duka sun ƙara haɓaka shi, sun ƙara jin girman Ubangiji a ranka. Wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyi da suke haɓaka imani, wanda malam zai ci gaba da fashin baƙi akan wannan, wanda shine insha Allah matashiyar karatunmu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada.
Wanda muka yi na kuskure, Ubangiji ya yafe mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.